Duba dukkan bodar da ta zagaye arewa, ya sa kwaɗo ya kulle saboda kar mutanen arewa su amfana. Shin ai dan riba ake kunu? In dan riba ake kunu, yaya za a yi gwamnatinmu Obasanjo da ya zo a cikin shekara guda billionaires 37 ya gina? A cikin billionaires 37 ɗin nan, bakwai duka 'yan arewa ne. Yau General Buhari ya nuna mana billionaire guda ɗaya banda 'yan uwansa da ya kafa a arewacin Najeriya ko a Najeriya ma gabaki ɗaya wanda za a iya cewa salbarka. Babu. To wannan shine abin da ya raba mu. Ni kam buɗan bakinsa yake baya ƙaunata, baya ƙaunan mai ƙaunata, baya son ƙuri'ata, baya son ƙuri'ar mai ƙaunata ma balle tawa. To dan me zan ce dole sai na cusa kaina gare shi? Dan me zai ce sai na cusa kaina gare shi? A dalilin me? Dan yana shugaban ƙasa? Yana rai ne? Yana iya sawa a kulle ni dan yana da wayanda za su yi masa. Amma ni dai ya sani, ya fi kowa sani cewa ba mutumin da ya isa ya rufe bakina, ba wanda ya isa ya saye ni. Kuma ni ban masa laifi ba, shi ya yi mana laifi. Kuma muna yaƙar gwamnatinsa ba don komi ba, don ya gaza, bai taɓa kawo kowa komi ba, musamman waɗanda suka zaɓe shi. Yanzu in ka tambayi mutum sai ya ce an kawo tsaro. To mutum in ya yarda cewa an kawo tsaro, ya ɗauki uwarsa ya kai Zamfara ya ajiye a wani ƙauye ya gani. Duk ranar duniya sai an kama akalla mutane 50 a Zamfara an yi garkuwa da su. Allah kaɗai san iyakan mutanen da ake kashewa a Zamfara ɗin nan. Ya kasa yin komi. Kai kana Kaduna, ka san abin da yake Birnin Gwari. Kai kana Kaduna, dukkan mutumin da ka sani yana da dama, ba yadda za a iya shigo motarsa daga Kaduna ya zo Abuja sai dai shiga jirgin ƙasa. To wannan shine zaman lafiyan da ya kawo.
Amma duk da wannan hali na Janar Muhammadu Buhari, wasu daga cikin mutane suna goyon bayansa.
Ka sani goyon bayansa na talakawa ne, amma talakan nan bai amfana da mulkin nan ba na sile 5, sai dai cikin akuba, sai dai cikin yunwa, sai dai cikin talauci, sai kuma sha'anin sai kakanikayi da yake ciki. An rufe boda tun kafin a haifi kakanninmu ake cinikayya tsakaninmu da makwabtanmu. Ƴan uwanmu ne mutanen Nijar, ƴan uwanmu ne mutanen Dahomey, ƴan uwanmu ne mutanen Chadi, ƴan uwanmu ne mutanen Kamaru. Ya raba mu da su, ya rufe boda, ya ce dan ana inda mutanen kudu ya rufe musu boda haka da yanzu sun tayar mar hankali, dole sai ya buɗe. Amma dan an rena mutanen arewa, in EFCC ne mutumin arewa, in ICPC ne mutumin arewa, in police ne za a kama, za su kama mutum mutumin arewa, dan dai mu ba komi ba ne, ya rena mu.
Wasu daga cikin masu goyon bayan wannan gwamnati suna ganin cewa an samu ci gaba ta wajen yaƙi da cin hanci da rashawa. Me za ka ce akan haka?
To, tun da su sun faɗa, dan ba su san abin da ake ciki ba. Ai tun da aka kafa gwamnatin Najeriya ba taɓa yin gwamnati almubazzara masu cin hanci irin gwamnatin General Muhammadu Buhari ba. A wannan gwamnati an kafa sabbin bankuna guda uku. Ya fito ya gaya mana bankunan nan guda uku na suwaye. Na suwaye wa'annan bankuna uku? Yanzu haka akwai wani banki da za a kafa da mutanen Pakistan. Ya gaya mana bankin suwaye ne suke da hannun jari a wannan gwamnati. Ai shine kuma zama ba da maɗaukin kanwa ba, zama da maɗaukan kanwa ai shi yake kafarin kai. In kai baka sata, duk waɗanda suka kewaye ka suna yi, kai mai sunanka? To idan kai baka sata, aka sato kayan sata aka baka ka karɓa, kai mai sunanka? To yanzu gwamnatin da Adams Oshiomhole shine chairman na jam'iyyar, wanda aka kama shi dumu-dumu ya saci kayan al'umma biliyoyi, har wani mutum ya je rantse a kotu cewa a bincike shi, Buhari ya hana. Ko kuma gashi a jam'iyya an kama shugabannin jam'iyya ɗin nan sun karɓi kuɗi. To yanzu duk wa'annan, wato in dai kana tare da General Buhari, kai sunanka Muhammad ko baka laifi. Su Akpabio, su Uduaghan, su waye, miliyan nawa aka ce an karɓa na kuɗin MTN? Bai san wanda suka karɓa ba. Ina kuɗin Paris Club da aka raba? To uwa uba, ka duba abin da Ganduje yayi. Uwa uba, ka dubi abin da Ganduje yayi. Amma Buhari ya yi mursisi tun da Ganduje zai sama masa ƙuri'a.
Ai shi kenan sunan gan amma duka wa'annan abubuwa Allah ya riga ya makantar da shugabanmu, dan uwanmu Janar Buhari, dan san duniya. Ko me za a yi, in dai zai taɓa wannan mulkinsa, to ba zai iya taɓuka komi ba.
Amma yadda shi shugaban ƙasa Janar Muhammadu Buhari ke nunawa, kamar ga alama mulkin bai dame shi ba.
To in bai dame shi ba, da ya sa hannu mana a dokar zaɓe. Ai dan zai faɗi ne ya sawa. In ya isa ya sa hannu, tunda bai dame shi ba mulkin. Yaya za a iya shift responsibility ya ce shi ba zai sa hannu ba sai gwamnatin da za ta zo? Wa yake mulkin yanzu? To in shi yake yi, an yi dokar zaɓe da gwamnatin sa fa aka yi, Attorney General ɗinsa yana ciki, da INEC suna ciki, da 'yan majalisa suka zauna suka tsara wannan dokar zaɓe. Ai ba yi aka yi a bayan idansa ba, da saninsa. Yau shekara 2 ya mayar ya dawo don waɗansu mutane a nan garin kuma ɗayansu yake. Suna gani cewa in aka yi dokan zaɓe sahihi wanda za a yi zaɓe na fi sabilillahi, za su faɗi a zaɓe. Shi yasa suka ce da shi kare sa hannu, kuma ya yadda. Ba an ce mai gaskiya ba ne shi, ya sa hannu mana. Ko INEC ta zo ta fito ta ce ba za ta iya aiwatar da waɗansu daga sassan wannan doka ba? Ai ba ta faɗa ba. Ita ce kuma za ta yi zaɓen. Duk lokacin da ake wannan zancen tsara doka, INEC duk abin da aka faɗa aka yadda da shi a wannan ƙungiya na mutum uku, sai sun sa, sai sun gyara, sai sun yi tubali, sun sa foundation na yin abin.
Amma ga shi kuka ce a zaɓe shi a shekarun baya da suka wuce.
Tabbas, ai mu ba bokaye ba ne, mu kuma ba masu duba ba ne. Ba mu san abin da Allah zai yi ba. Sai da Allah ya bashi mulkin muka gane cewa ashe dama mun zalunci al'umma da muka yi musu ƙarya, dan ƙarya muka yi. Muna neman ma gafara a gun al'umma. Dukkan mutumin da dan maganar mu ya goyi bayansa ko yake yin sa, muna neman gafara a gunsa. Yanzu kuma mun ce bai taɓuka komai ba, ba zai iya mulkin ƙasan nan ba, ya bari. Duk wanda ya bi shi ya yi laifin kansa. Mu mun nemi gafara.
Wasu suna ganin idan aka ƙara zaɓen shugaba Muhammadu Buhari, aikin da zai yi sai ya ba mutane mamaki.
A shekara hudun bai yi ba, sai ya dawo zai gyara. To ya biya sauran mutane pension ɗinsu na abin da bai yi ba. Ka nuna min abu ɗaya tak da ya yi a Katsina na miliyan 10, wanda shi ne ya ƙirƙiro abin, aka aiwatar da abin aka yi. Miliyan 10 ya nuna mana. Dan dai kawai an mai da mu nan dan talaka bai san zafin kansa ba, bai san ciwon kansa ba, a rinka yaudararsa ana propaganda na abin da duka ƙarya ne. Yanzu ya je majalisa, kashi 90 daga cikin 100 da abin da ya faɗa a majalisa ba gaskiya ba ne, shi yasa suka yi masa ihu. Ya za ka zauna ai ƙarya ƙarara cewa an yi abu kaza a garinku, kai ba kai ka san ba ai ba, sai kai shiru? A dalilin me? Kuma yanzu wai har ma ƙoƙari suke, suna ƙoƙari suna rubuta sunayen mutane makarrabansa, wai don aje a kama su ko a tozarta su ko a yi musu.
Shi Janar Muhammadu Buhari da wasu suna ganin cewa shi mai gaskiya ne.
Eh to, a rashin sani ba, ko mun gaskiyarka, in dai ka yarda da wanda zai zalunci wani ko zai sata, kai ma tafiyar kuɗi jirgi ɗaya kwaso ku kenan. Duk gaskiyarka baka da ita kenan. Gaskiya shine ba ji ba sani ba sabo. Yanzu shi zai iya rantsewa a dukiyar da ƴan uwansa suka tara ta hannun halal suka tara? Zai iya rantsewa ko ƴan uwan matarsa? Ai da saninsa. Ko baya ganin sun canja? In baka sani ba, ka je Daura GRA ka ga irin gidajen da ake ginawa da gidan sama, sai ka ce kana Beirut. Abin da sai ka ce kana Beirut ko kana Dubai. A ina suka samu kuɗin? Da can nawa suke da shi? Kuɗin mota ma daga Abuja zuwa Kaduna sai an basu. Yau akwai mutumin da ya mallaki biliyan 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 fiye da 20 a cikinsu. Wannan gwamnati, fatanmu shine mu roƙi Allah, Allah ya sa ya gama shekara hudunsa lafiya, kada wani abu ma.